أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Da waɗancan 'yan makonni da suka gabata, da yake aikin hajji ya kawo kai, ban fara magana akan aikin hajji. Alhamdulillahi, mafi yawan alhazai na farko idan sun tashi sukan je Madinar Annabi, Madinar Allah, Madinar Annabi, Madinar masoya Annabi. To mafi yawa idan aka sauka Jidda, dama ba nan ne gurin ɗaukar harami ba ga masu zuwa Madina. Amma wanda zai wuce zuwa Makka, malamai sun haɗu a kan maganar cewa Jidda miƙati ce, saboda malamai sun haɗu na duniya sun tattauna a tsakaninsu, an nemi mafita. Juhfa ba ta nan Jidda, tana kilomita da nisa daga nan iyafar ɗin Jidda. Sai aka yi dace cewa to ai filin jirgin saman Jidda da ruwa ne aka cike ya zama gine-gine, saboda haka hukuncinsa hukuncin miƙati ne na cikin ruwa. To sai aka ce to ai yanzu ta kai matsayin da alhazai zaman da ake na Mina, Mina ta cika ta tumbatsa har an gangaro zuwa Muzdalifa. Mafi yawa kowa wanda ya je aikin hajji shekaru 2, 3, 4, 5 baya zai ga cewa alhazai ba na Najeriya kaɗai ba, na duniya, zaman Mina ya gangara har cikin Muzdalifa. To sai malamai suka haɗu na duniya suka tattauna a tsakaninsu menene maslaha. Sai aka ce to ai kamar sahun sallah ne, wannan masallaci ne na Juma'a, saboda haka sahu ya tafi ya tafi har kilomita kaza. To a gurin malamai wannan sahu masallacin Juma'a ne komai nisansa. Sai aka ce to tun da ku haka ne, tun da mutane sun yi yawa sun cika Mina, amma ga sahu ya taho har zuwa Muzdalifa, to saboda haka Muzdalifa hukuncinta wannan gurin da aka yi hema ya zama Mina. Kuma har mafi yawan malaman suka ce babu yanka ga wanda ya zauna a wannan gurin, domin gurin ya cika, baka da inda za ka zauna sai ka gangaro gurin. Gashi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo gurin gaggawa ma yake ya wuce, domin a nan ne Allah ya aiko wa da Abarhatu wa arsala alaihim tayran ababila, tsuntsayen nan da suka zo suka jefi kafirai wanda suka zo da niyyar rusa Ka'aba, Allah ya kunyata su a gurin. To saboda haka yan uwa musulmi, Jidda miƙati ce. Sannan Allah ina so in faɗakar da yan uwa mai wa juna nasiha, kuma mu duba yanayin kowa da irin fahimtarsa. Da yawa za ga wani yanzu a filin jirgin sama na Kano ya sa harami zai shiga jirgin sama. Kuma duk wannan abu an same shi ne a ɗan waɗannan 'yan shekaru, saɓanin shekaru da suka gabata. Ubangiji bai son alfahari, Ubangiji bai son jiji da kai da ni na isa kai baka isa ba. Kullum idan Allah ya baka karatu, yi ƙoƙari ka zama likita. Kai likita ne, kai likita ne. To a hankali ake yi wa mai ciwo magani, ba cikin garaje ba. Wanda za ga ya sa harami daga nan ko daga camp ɗin alhazai, ga wani mutum da harami, shi kansa ya zama abin kallo a gurin mutane, ya zama abin kallo wurin sauran alhazai. In kai kana da karatu, wani bayi da shi, a hankali ake bi. To kuma idan ka hau jirgin sama, idan pilot ɗin ba musulmi ba ne, bai san miƙati ba, har ya je ya wuce miƙatin, ba ta sake zani ba. Ko kuma ga wani na sallah a cikin jirgin sama. To ba na ce in ba a yi ba, ilimi ne, al'ilmu kan turabin ji malamai.
Ilimi wani abu ne kogi ko kamar ƙasa, amma akwai abubuwan da in ka yi zai zame maka wata matsala in ba tsakaninka da Allah ba ne, to ka yi haƙuri ka dakata da shi. Mutum ka gaina sallah a sama, bai san ma ƙiblar ba tukunna, kuma ƙila jirgin ba irin na Saudiya ba ne wanda yake nuna direction na Ka'aba, bai sani ba. Duk da Allah ya ce in lokacin sallah ya duk inda kuka fuskanta to ku fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To da Allah ina son wannan malamanmu su ɗan yalwata mana cikin ilimi, su yi mana bayanai akan irin waɗannan abubuwa. Daga Kano ka sa harami, ko mutum ya je cikin jama'a ya yi tsirara a cikin jirgi, jirgi na tafiya. Kai dai kafin ban ɗakin jirgin sama bai zai isa ka cire babban riga da wandonka ka ajiye ba, kila ma za ka ɗau fitsari ko najasa. Ka cire wannan ka sa harami, ana jirgi na tafiya yana haka, me ka matsa wa kanka ala gafata malam. To wani abin da yadda muka ɗauka, mu dai za mu ɗauki harami idan mun sauka filin jirgin saman Jidda, idan Makka za mu tafi. Wanda kuma yake da wata fahimta ba mu hana shi ba, ba mu hana ka ba, kai ma fahimtar ka ka yi amfani da fahimtar ka, amma ka tozarta fahimtar waɗansu. Wanda zai tafi Madina kuma ya ɗauko daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina. To wannan kenan. Na fara magana akan Madina tana da abubuwa da yawa. Tarihin Madina ba za mu iya faɗe sa ba. Da farko dai ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya nufin zai je Madina, amma fa an hana ka wasa, an hana ka wargi irin wanda shari'a za ta yi maka Allah wadai. Shi yasa Annabi ya ce wanda ya yi wasa a Madina, ya yi abubuwan da musulunci baya so, tsinewar Allah da annabawan Allah da mala'ikun Allah ta tabbata a kansa, kuma in yi sallah Allah baya karɓa. To mai hattara da wannan. Madina idan ka shiga, kasancewa ka zo garin Annabi Muhammadu, kuma garin Allah. Duk garin Annabi to garin Allah ne, duk garin Allah kuma garin Annabi ne. Sallah ka raka'a ɗaya a masallacin Annabi, Allah zai baka ladan dubu irin ta wani garin in ba a Makka ba ko Kudus. Sannan ga kabarin Annabi, ga Raula, na faɗa a wancan sati, ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga Annabi. Tsakaninka da manzon Allah bai wuce kafa 12 ba. Kai, wannan ni'ima Allah kaɗai ya san alherinta, in ban da ni'imar Allah. Ga kuma sannan abin sha'awa, kana gida Najeriya, iyalanka suna kallon talabijin ko aminai suna ganin ka, ga ka a gaban Annabi. Dan uwa musulmi, wannan ba karamar nasara ba ce. Kar ka yadda wani ya ce maka in kayi aikin haji ko baka je Madina ba ba komai. Kul ka yadda, kul ka amince, ka zo ka gaida manzon Allah. Ga Raula na bayani sati da ya gabata. To bayan wannan akwai masallacin Quba. Masallacin Quba, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina nan ya fara ginawa, aka yi masa aikin bani bani. La masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, wannan masallaci ya fara ginawa na Quba kafin ya shigo cikin gari. Kar ga duk a gari ake, a'a, ai a da kamar unguwa unguwa ce, unguwa unguwa ce. Da Annabi ya zo ya fara gina wannan masallaci, akwai munafukai waɗanda zuwan Annabi bai musu daɗi ba, hankalinsu ya tashi, Annabi ya janye musu mutanen kirki, ya basu da na jajabu. Cikinsu akwai wani Mus'ab dan Ushairin da wani Mu'tabu da waye da waye da waye da duk gasu nan munafukai. Akwai kuma Yahudawa. To sai hankalinsu ya tashi, su ma suka ce bari su yi wani masallaci a gefe don su ɗauke hankalin masu zuwa gurin Annabi, su jawo su jiki ran da aka yi ƙarfi a yaƙi manzon Allah, a kunyata shi. Allah kuma ya kunyata su. To wannan masallaci Quba, Annabi yana zuwa a ƙasa, Annabi yana hawa kan jakinsa ya je. Annabi ya ce wanda yi wanka ya tsarkaka daga gida, ya sa tufansa mai kyau, ya je Masjid Quba ya yi sallah raka'a biyu, Allah zai baka ladan umra, Allah zai baka ladan cikakkiyar umra. Allahu akbar. To.
To sai masallacin gidan Sa'ad dan Haisama. Sa'ad Haisama ya kasance sahabin Annabi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna sallar Juma'a a gidan Sa'adun kafin zuwan Annabi Madina. Ana sallar Juma'a a wannan masallacin. Da Annabi ya zo a lokacin ƙaura, wato da Annabi ya hijira, ya sauka a gidan Kulsum ɗan Hadamin, yana kai komo a wannan masallacin. To shi ma ina nan kusa da masallacin Quba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya zo ana sallar Juma'a a gurin. Kun ga wuri uku kenan. Guri na huɗu, masallacin Itibar ɗan Malik. Shi tarihin wannan masallacin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a gidan shi Itban tare da Sayyidina Abubakar da shi ainihin Utban ɗin, Allah ya ƙara masa yadda. Sai shi Utban ya riƙi wannan guri domin ya dinga yin sallah a cikin gidansa. To yake sallah a wannan gurin saboda neman albarkar manzon Allah. Idan kuna duba satellite, kuna duba masallacin manzon Allah, za ku ga wani guri inda aka rubuta inda Annabi yake sallah. Mutane suna layi, in wannan yayi nafila ya kauce, wannan ma yayi ya kauce, wannan ma yayi ya kauce. Kuna ganin gurin Annabi ne ya sa goshinsa a wajen yake sallah a wajen. Shine neman albarka da gurin da Annabi ya sanya goshinsa. Neman albarka da gurin da Annabi ya sa goshinsa shine ya kawo mutane, duk wanda ya je yake neman albarka da gurin da Annabi ya sa goshinsa saboda neman albarka. Na huɗu kenan. Kuma kaga wannan na ma ɗauke ka ga masallacin Utban can da Annabi ya sallah, ga cikin masallacin manzon Allah kuma inda Annabi ya sallah mutane suke layi don neman albarka. Sai masallacin Mus'ab ɗan Umairin, Allah ya ƙara masa yadda, da Sa'ad ɗan Zurarata, Allah ya ƙara musu yadda, ya kasance suna sallar Juma'a tare da musulmai a cikin wannan masallaci a Madina kafin zuwan manzon Allah. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya yi 'yan kwanaki a Quba, shi wancan masallaci da ake samun ladan umra. Sannan Annabi ya doshi Madina ranar Juma'a, to sai ya yi sallar Juma'a ta farko a ƙabilar Bani Saliman, ƙabila ta Bani Salimin. A nan Annabi ya fara yin Juma'a, sai suka gina masallaci a inda Annabi ya yi sallah. Shi yasa ake cewa masallacin Juma'a na farko, ko ku masallaci wanda aka yi sallar Juma'a a cikinsa na farko a Madina, masallacin Bani Salim. Kan Annabi ya ƙaraso wannan masallacinsa na yanzu wanda yake kwanci a ciki, irin kwanciya da ta dace da shi, to a nan ne. Na biyar kenan. Sai masallacin ƙibla guda biyu. Shi masallacin ƙibla guda biyu, tarihi Ibn Najjar ya ruwaito daga Usman dan Muhammad ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci wata mace daga Bani Salamata, sunanta Ummu Basharin, ko a ce mata Bushirin, cikin Bani Salamata. Sai ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci, wato kamar liyafa. Sai lokacin sallar azahar ya yi, Annabi ya yi sallah da sahabbansa raka'a biyu. Ana ji? Annabi ya yi sallah da sahabbansa raka'a biyu, sai Allah ya umarce shi da ya juya ya kalli, wato ya kalli Ka'aba. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kalli Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fi qawsa falal wanda ke kibrat darza fa wallu wajhaka sa'ir masjidil harami wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum. To daga nan ne da Baitul Muqaddas ake kallo. Sai Allah ya ce da manzo Allah, na ga dai kana sha'awar kallon kiblar babanka Ibrahimu, juya. Annabi ya raka'a biyu, sai aka ce ya juya, sai ya juya haka kamar mai juya, sai ya ƙarasa sallah raka'a biyu. Ina fata mutane suna jina da kyau.
To shi ne sai aka sa ma gurin masallacin ƙiblataini, ƙibla guda biyu. Akwai wani mutum ya ga haka sai ya shiga Madina, ya ga mutane suna sallah, sai ce kai, an canza ƙibla fa, an canza ƙibla. Wallahi yanzu nan na ga annabi ya yi sallah raka'a biyu kuma ya juya ya kalli Ka'aba. Su ma masu yin sallah sai suka dinga juyawa. To shi ma masallacin yana nan. Abin da ya sa 'yan uwa musulmi, wannan masallaci na ƙibla da sauran wanda zan gaya maka waɗansu daga ciki, ba lallai ba ne sai ka je gurin, ba lallai ba ne sai ka je ka yi sallah, a'a, amma ka san tarihin addininka, ka san tarihin addininka. Yanzu akwai wanda ba musulmi ba, sai a bashi research akan wani abu wanda ya shafi addinin musulunci. Idan ya je ya yi ƙoƙari ya samo ya zo, kai baka sani ba, yana gaya maka sai ka ji kunya. To kai ma yi ƙoƙari ka samo tarihin addininka. Sai na bakwai, akwai masallacin Abi Zaril Algifari. Tarihinsa, wannan masallaci an rawaito daga Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito akan hanyarsa yana tafiya, sai ya kalli alƙibla, sai muka ga ya faɗi yayi wa Allah sujada. A'a, ya daɗe. Sai na ce, ya manzon Allah, ai har na ji tsoro ca nake Allah ne karɓi ranka, in ji Abdurrahman dan Auf. Annabi ne ya fito daga nan cikin Madina, ya yi nan kamar hanyar Jidda masa ko hanyar Makka. Kawai sai muka ga manzo Allah ya faɗi ya ce Allahu akbar. Ya daɗe, ya daɗe a gurin. Sai ya ce, ya Rasulullah, wallahi tsammani muke ko Allah ya karɓi ranka. Sai manzon Allah ya ce, a'a, ai mala'ika Jibril ne ya zo min. Wato a wannan gurin Allah ya saukar da ayar ayi wa annabi salati. A wannan gurin ina nan masallaci da ka shigo dab da Madina za ka shi wani mai bakin gini irin ginin Turkawa na da. A nan annabi ya faɗi ma Allah sujada, ya ce Jibril ne ya zo min, ya ce ya Rasulullahi, wanda ya maka salati Allah zai yi masa, wanda ya maka sallama Allah zai masa sallama. Shine ne sujada don in gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To a wannan guri ne ayar inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye ya Rasulullahi, ya za mu yi maka salati? To akwai salati da yawa na manzon Allah, wa sallallahu ala nabiyil karimi, wa sallallahu ala nabiyil Hashimi, wa sallallahu ala kaza. Salatan manzon Allah suna da yawa, amma sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. To manzo Allah sai ce ku ce Allah kai salati ko kai tsira da aminci bisa Muhammadu. Amma shi annabi Muhammad bai ce sayyidina ba, sai ce Muhammadu. Amma kai ka san in za ka kira annabi ya wuce ka ce masa Muhammadu, ya wuce ka ce masa Muhammadu. Allah tabaraka wa ta'ala ma ya hana ka kira shi da sunansa, sai dai ka ce ya Rasulullahi, ya Nabiyallahi, ya kaza, ka girmama shi. Ba ma za ka girmama shi irin yadda Allah ya girmama shi ba. Da annabi ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, ba hujja ba ne ka ce wai bai ce sayyidina ba. A'a, ai wallahi shugaban karamar hukuma ma honorable ne, kai kansila ma honorable ne, gwamna excellency ne, shugaban kasa Mr. President ne, wannan sanata distinguish ne. An ƙara ma girma. Mai anini ɗaya, idan yanzu soja ya taho ya ga soja, ko ɗan sanda ya taho ya ga ɗan sanda, ko kwastan ya taho ya ga kwastan, farkon abin da zai fara lura da shi me a kafaɗar ɗan uwansa. Wannan mai anini biyu ne yana hangen na gaba da shi mai ɗaya ne ko mai biyu ne. In suka taho, na ƙasa shi zai gaida babba, shi kuma babban shi ma kuma ya amsa. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka ce masa Muhammadu. Wannan ma shi yasa aka ce in kana da ɗa Muhammadu a gida, kar ka kira sunansa ka zage shi, kai Muhammadu eh ka ci a girman manzon Allah, saboda albarka sunan. Kar ka kira Muhammadu ya ce na ka zage shi, saboda manzon Allah zaka duba, duk da ba shi din ba ne, ko dukansa kai ba annabi ka doka ba, amma a girmama sunan. Wato azziri wato waqiru Girmama Allah, manzon Allah, yadda za ka girmama Allah, girmama manzon Allah haka. Sai Masjidul Ijaba, shine na takwas. Masjidul Ijaba yana nan idan ka wuce Baki'a, hannunka na hagun. Munan mutanen Kano, masaukin mu na ofis ɗin Kano ina hanyar Masjidul Ijaba. Wani masallaci ne Imam Muslim ya ruwaito a littafinsa, hakika Annabi ya yi addu'a a wannan masallaci, ya yi addu'a guda uku. Ya ce, na roƙi Ubangiji na abubuwa guda uku, Allah ya bani biyu, ban samu ɗaya ba. Annabi ya yi addu'a a wannan masallacin. Na roƙi Allah kada ya hallakar da al'ummata da tsanani, Allah ya amsa min. Allah kar ka hallakar da al'ummata da tsanani, Allah ya amsa min. Na roƙi Ubangiji kada ya hallakar da al'ummata da nutsewa, Allah ya amsa min. Na roƙe shi na uku, kada ya sanya tsakanin al'ummata rigingimu da za su dinga kashe junansu suna yaƙi. Na roƙi Allah, Allah ya ce, Muhammadu, wannan ban baka ba, na riga na hukunta a ƙarshen zamani fitintunu za su yawa, za a yi ta kashe juna, musulmi zai kashe ɗan uwansa, wannan ma ya kashe ɗan uwansa, har ma wanda ya yi kisa bai san wanda ya kashe ba. Shi wanda aka kashe in ka tashe shi da zai tashi, ka ce mai kai, sai ce bai sani ba, kawai ya ji ya mutu. To wannan Allah bai ba manzo Allah wannan ba. To wannan masallaci akan je gurin a tsaya koyi da Annabi Muhammadu, ana ce masa Masjidul Ijaba. Na tara, akwai Masjidul Gamama, wani masallaci ne tarihinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar Idi a wannan wajen. Annabi ya fito daga Madina ya zo ya yi sallar Idi, saboda haka aka sa masa suna masallacin Idi. Yana nan yamma daga masallacin manzon Allah daga hagu, yamma daga masallacin Annabi daga hagun. Na 10, masallacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yana kusa da Masjidil Gamama, yamma da masallacin manzon Allah. Annabi ya yi sallar Idi a wannan gurin shi ma, shi ne Sayyidina Abubakar ya gina masallaci a gurin. Na 11, masallacin Umar bin Khattabi, siraju ahlul janna, fitilar 'yan aljanna, shi ma yana nan kusa da Masjidil Gamama, yamma da masallacin manzon Allah. Mafi yawan masaukin Kanawa da 'yan umra a tsakanin wannan masallatan suke guda biyu, ɗaya yana nan dama, ɗaya yana nan hagun. Kuma manyan hotel ɗin ma da ake saukar mutanenmu waɗanda suke da 'yan ejen ɗin nan masu tafiya da 'yan umra, duk mafi yawa nan kamar dai ya zama ma Kano State a gurin. Ba wannan tsakanin masallacin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, yadda ka san kana Kano mafi yawa. Allah ya ƙara musu yadda, saboda Kanawa dama fadar manzon Allah fadar su ce, salatin manzon Allah dama wannan wani abinci ne ma na mutanen Kano da 'yan Najeriya maso da duniya masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai masallacin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, takobin Allah. Wai na je Turki, da na je gidan tarihi inda na je na ga sandar Annabi Musa alaihi salamu, na ga bakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake zuwa yana yaƙi da shi, na ga rawanin Annabi Yusuf alaihi salamu a wajen gidan tarihin. To na ga abin sha'awa, duk da na ga rigar Hassan da na ga rigar Husaini jika manzon Allah da rigar Asayida Fadimatu Zahara, rigunansu na asali, ba wai foto ba, a'a rigunansu na asali, amma akwai security ba, ba za su taɓu ba. To na ga takobuna guda huɗu, ina duba wannan sai na ga takobin Khalid bin Walidu, ina duba wannan sai na ga takobin Annabi Muhammadu, wannan na ƙarshe da na duba sai na ga takobin Sayyidina Ali, ya fi kowane takobi girma. Kai daga kallon takobin kasan sai jarumi ne zai ɗauki wannan takobin. Na ga takobin Sayyidina Aliyu, ba cewa aka yi lallai sai na je ba, amma in je in ga tarihi na in ji daɗi. Yadda wani yake ɗaukar 'ya'yansa ya kai su gidan zu ran Lahadi, su ga biri, su ga alade, to ga birin ma yanzu ya zama matsala, su ga jemage, to jemage ma ya zama matsala yanzu. Yadda mutane suke ga barewa a gidan zu da meye, ina ai za ni duk inda kayan tarihin addini yake, je ka ka gani. Wala qad tarakana minha ayatan fa hal min muddakir. To wannan kenan.
Masallacin Abi Ɗalibi shi kuma yana yamma da masallacin Annabi Muhammadu, kuma yana kusa da Masjidil Gamama. Tarihinsa shi ma Annabi ya yi sallar Idi a wajen, shi yasa aka gina Sayyidina Ali gina masallaci. Wato ina nuna mutane ne fa wannan, kar wani ya zo ya ce maka ba a neman albarkar Annabi Muhammadu, ko kuma Annabi ya tafi bai da wani abu da zaka nema. A'a, wane mutum, wane mutum, samkar ma ka kuskura. Har yau gidan Dabu tarihi yake ɗauka, gidan Ɗanta ta tarihi yake ɗauka, gidan na Baba da Masi, gidan Mai Shunku, gidan wa, duk gasu nan, gidan Mai Turare, gidan kowane gidaje, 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 sai ga tarihinsa yana nan. To mu riƙe tarihin mu ma, mu riƙe tarihin addinin Musulunci. Sai na 13, masallacin Bani Nazir. Shi kuma masallaci ne ana ce masa ko Masjidil Fadih. A can da wata unguwa ce, wato wadda Yahudawa suka taru da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, suka ƙulla alkawari, sai suka warware alkawari da Annabi, suka yi masa munafinci Yahudawa, to sai ya kore su daga Madina. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sansani, yake sallah tare da musulmi. A nan aka gina wannan masallaci, shine aka sa masa suna masallacin Bani Nazir. Kuma a wannan masallacin ne haramcin shan giya ya sauka. A nan aka farfasa tulunan giya da ƙoƙunan giya. To wannan na 13 kenan. Dole mu tsaya a wajen saboda lokaci. Wato wannan masallaci Annabi ya ƙulla zumunta da shi da Yahudawa, ba za ku yaƙe mu ba, eh to ga kaza ga kaza, sai suka warware. Annabi ya sa aka ratattake su, aka kore su. Annabi je ya kafa sansaninsa a wajen. To zaman da Annabi ya yi a gurin shine sai aka yi masallaci. To wannan masallaci da aka gina a nan Madina, to a nan ne aya ta sauka ta haramcin shan giya, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir. To a nan ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ana shan giyar, amma Sayyidina Abubakar ya ce shi tun ma Allah bai haramta giya ba shi bai taɓa shanta ba, saboda tana fidda mutum daga hankali, tana sa maye, tana sa kaza, tana sa kaza, tana sa kaza. To saboda haka yan uwa musulmi, ina ganin zan dakata a nan. Yan uwa mahajjata za a tafi, ƙasar mu tana buƙatar addu'a, mu ma muna buƙatar addu'a. Ƙasar mu tana buƙatar addu'a, mu ma muna buƙatar addu'a. Mai wa 'ya'yanmu addu'a, mai wa iyaye da suka rasu, mai addu'a Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, mai addu'a zaɓe da yake firgita mutane Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Sannan kuma duk abin da yake damun mu na ciwo bukaran da suka zo, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.